Magana daga nan Samaru. Na dan zo dan yi wata tambaya ne, na ji ta a social media cewa sojoji jiya da suka zo jaje da ta'aziyya, an shiga an tattauna dai, an babba da haƙuri, an yi ta'aziyya, an ce wai sun ɗauki naira miliyan 70 sun baka.
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne. To me gaskiyan magana?
Da gaskiyar magana, sun ɗauko envelope sun ba mu, san ko me a ciki ba. Bacin mun fito sun gama bayani da mutane, sun ba mutane haƙuri, na cewa yaro na Abubakar ya ɗauki wannan envelope ya je ya aje, me a ciki. Ni kaina ban sani ba sai da safen nan da na zo sai yake ce mun a gaban mutane, Malam Shehu Audu daga ɗan raka ya kira ni ya ce mun ga labari in karyata wannan magana, an ce an bani miliyan 70 ko miliyan 70?
Miliyan 70.
Sai na ce ba gaskiya ba ne, bari in kira yaro da na bashi wannan envelope, shin Abakar, meye gaskiya a cikin wannan al'amari? Ya ce an ƙirga wannan kuɗi, abin da ke cikin wannan envelope miliyan 100,000.
300,000.
300,000 ne a cikin envelope. Gashi ya fito da shi a gaban mutane an nuna.
Gaskiya.
Yawa, ka ji bayani kenan.
To dama ni ma
sun zo su ba da ne a dan sai abinci, a riƙa dan ci, a dan fito mutane da ruwa da fiye wata da sauransa.
300,000 ne gaba ɗaya, ba miliyan 70.
Ba miliyan 70 ba, gaskiya.
Allah ji kan Ismail, Allah ji kan Ismail.
Kamar yadda kuke gani, wannan yaron da shi ne yaron da sojoji suka bindige a yayin zanga-zangar da aka gudanar a Najeriya. Sai dai rundunar sojojin Najeriya ta bai wa mahaifan yaron naira 300,000 tare da bashi haƙuri. Iyalan matashi Ismail Muhammad sun bayyana kisan da ake zargin sojoji da yi wa ɗansu ba zato babu tsammani yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa a unguwar Samaru da ke garin Zaria na jihar Kaduna. Ya zuwa safiyar Talata, lokacin da BBC ta tattauna da Muhammad Hussein, wanda shine mahaifin Ismail, bai gama farfadowa daga kaduwar rasuwar ɗan nasa mai shekaru 16 ba. Harbi na farko da soja ya yi ya same shi a wuya, ya sake yin harbi na biyu ya same shi a baya. Nan take Ismail ya mutu, in ji mahaifin Ismail. Wannan ɗaya ne daga cikin labaran da ke fitowa na mutanen da suka rasa rayukansu a Najeriya tun bayan fara zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai akasin sauran ƙasashe kashe-kashe da ake zargin jami'an tsaro da aikatawa a lokacin zanga-zangar, a wannan karo sojojin Najeriya sun ɗauki alhakin kisan, inda suka fitar da sanarwa suna bayyana takaici kan faruwar lamarin. Tun bayan fara zanga-zangar ranar 1 ga watan Agusta, lamarin ya rikide zuwa tarzoma a wasu jihohi da dama, musamman ma na arewacin ƙasar. Wannan nema ya haifar da sanya dokar hana fita a wasu jihohi bakwai kamar su Borno da Kano da Yobe da Jigawa da Katsina da Plateau da kuma Kaduna. A jihar Kaduna an sanya dokar ce a babban birnin jihar da kuma Zaria, garin da aka bayyana cewa zanga-zangar ta taso a ƙazance. Hotuna da bidiyo da aka riƙa yadawa a intanet sun nuna yadda dandazon mutane suka mamaye tituna a garin Zaria, yayin da wani bidiyon ya nuna wasu mutane na fasa wurin ajiye abinci wanda aka ce a birnin Zaria ne. Sai dai cewar mahaifin marigayi Ismail, duk da zanga-zangar da ta wakana Zaria har aka sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24, babu wata zarzoma da ta tashi a unguwar Samaru. Ya ce babu wata zanga-zanga a Samaru gaba ɗaya, mu ba a samu zanga-zanga a Samaru ba tun bayan da aka fara wannan abu na zanga-zanga. Wannan tsautsayi ya faɗa kan Ismail ne a daidai lokacin da ya kammala karatunsa na ƙaramar sakandare, yana zuwa shirin aji ɗaya na SS1 na babbar makarantar sakandare. A lokacin da yake bayyana halin ɗan nasa Muhammadu Hussein, ya ce yaron kirki ne, ba shi da hayaniya, ba a faɗa da shi, kuma yana da saurin kuka. Sai dai martanin sojojin Najeriya dangane da wannan kisa, wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun helikwatar sojojin ƙasa ta Najeriya, wato Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ta ce a ranar 6 ga watan Agustan shekarar 2024 jami'anta sun sami kiran gaggawa domin kai ɗauki sanadiyar toshe hanya da ƙona tayoyi da kuma jifan jami'an tsaro da wasu gungun matasa ke yi a unguwar Samaru. Sanadiyar hakan ne jami'anta suka isa unguwar a ƙoƙarin tarwatsa masu Zanga-zanga domin tabbatar da dokar hana fita da gwamnatin jihar ta kafa. Sai dai a cewar sanarwar, a lokacin da jami'an suka isa, gungun matasan sun yi yunƙurin far musu, lamarin da ya sanya ɗaya daga cikin jami'an sojin ya yi harbin gargaɗi, wanda a bisa kuskure ya yi sanadiyar rasuwar wani matashi ɗan shekara 16 mai suna Ismail Muhammad. Sanarwar ta ce a yanzu haka ana tsare da jami'in sojan inda ake yi masa tambayoyi. Sannan kuma babban hafsan sojin ƙasar Taoreed Lagbaja ya tura tawaga wadda ta ziyarci iyalan mamacin domin yi musu ta'aziyya. Muhammadu Hussein ya tabbatar wa BBC cewa rundunar sojin ƙasar ta tuntuɓe shi kuma ta buƙaci su shiga cikin binciken da za a yi kan kisan ɗansa ta hanyar bayar da shaida kan abin da ya faru. Sai dai baya ga haka ya ce zai tsaya kai da fata har sai an yi masa adalci game da kisan Ismail. Gaskiya muna so mu ɗauki mataki, dole ne a bi mana haƙƙinmu. Duk iyalinmu sun ce ba za mu yarda ba, za mu ɗauki mataki idan ya zama dole har kotu za mu iya garzayawa, a cewar shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin.